Cikin labaran za a ji cewa 'yar dan majalisar nan da aka yi garkuwa da ita a jihar Kano ta shaƙi iskar 'yanci. Motar dakon kaya ta kamfanin Dangote ta yi ajalin wani magidanci tare da ɗansa a jihar Kogi. Sannan kuma da yiwuwar za a koma ci gaba da harkokin sufurin jiragen sama a watan Oktoban wannan shekarar. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullahi wa barakatu. Barkamu da sake kasancewa da kai a wannan rana ta Laraba ta bawa ranar samu, wadda ta kasance 1 ga watan Zulhijja shekarar 1441 bayan hijira, daidai da 22 ga watan Yuli shekarar 2020 miladiya. Kanin labaran aka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su kamar yadda aka tsara. Rahotanni na nuni da cewa 'yar dan majalisar dokokin jihar Kano mai wakiltar karamar hukumar Ɗanbatta, Murtala Musa Kore, wato Zuwairiya Murtala, wadda aka yi garkuwa da ita a ƙarshen mako, ta shaƙi iskar 'yanci da tsakar daren da ya gabata. Wani hadimin ɗan majalisar mai suna Murtala Muhammad shine tabbatar da hakan da asibahin wannan rana. Ya ce da misalin ƙarfe 3 na dare mai gidan nasa ya tabbatar da cewa Zuwairiya ta shaƙi iskar 'yanci cikin ƙoshin lafiya bayan ƙarfe 2 na dare. Har kawo yanzu dai rundunar 'yan sanda bata ce komai ba game da batun garkuwa da Zuwairiya, wadda ta kasance ɗalibar sakandaren Jogana da ke nan jihar Kano. Gwamnan jihar Jigawa Muhammadu Badaru Abubakar ya soke bukukuwan babbar sallah a jihar da kuma dakatar da sarakuna biyar masu daraja na jihar daga jagorantar duk wani hawan sallah ko hawan daushe a babbar sallar wannan shekarar. Gwamnan ya bayar da wannan umarni ne a lokacin da yake ganawa da manema labarai a Dutse, babban birnin jihar. Ya ce an ɗauki matakin ne a yunkurin gwamnatin jihar na ci gaba da yaƙi da yaɗuwar cutar COVID-19, kuma jihar a yanzu ta samu gagarumar nasara ta wannan fuska, kasancewar bata samu ɓullar cutar ba kusan kwanaki 30. Ya kuma ƙara da cewa duk da irin wannan nasarar, dole ne jihar ta bi duk wasu matakai da daƙile ɓullar cutar da kuma ɗaukar matakan kariya, musamman ma na rage cunkoso. Cibiyar daƙile yaduwar cututtuka ta ƙasa NCDC ta sake tabbatar da cewa mutane guda 576 ne suka harbu da annobar COVID-19 a jiya Talata a faɗin Najeriya, daidai lokacin da gwajin rigakafin cutar da ƙasar Sin ta samar take kan matakin ƙarshe na gwaji a ƙasar Brazil. Hukumar ta sanar da haka ne cikin saƙon Twitter da take wallafawa, wanda ta wallafa da ƙarfe 11:56 na daren jiya, kuma hakan ya nuna cewa yawan mutanen da suka kamu da cutar tun bayan barkewarta a ƙasar nan Najeriya ya kai mutane guda 37,801, sai kuma mutane guda 15,677 da suka warke, yayin da mutane guda 805 suka riga mu gidan gaskiya sakamakon cutar. Sabbin alƙalman dai sun nuna cewa an sake samun mutane guda 88 da suka kama da cutar a jihar Lagos, sai 87 a Kwara da 82 a birnin tarayya Abuja. Sauran jihohin su ne 62 a jihar Plateau, sai 39 a jihar Ondo, yayin da aka samu ƙarin mutane guda 28 a jihar Enugu da 26 a jihar Oyo, sai 24 a jihar Taraba, inda aka samu ƙarin mutane guda 20 a jihar Kaduna da Ebonyi da aka samu mutane guda 20 nan ma, sai kuma mutane guda 17 a jihar Edo da 16 a jihar Cross River da kuma 14 a birnin Kanon Dabo, sai 11 a jihar Rivers, yayin da aka samu guda 10 a jihar Ogun, sai kuma aka samu ƙarin mutane guda 9 a jihar Delta da 8 a jihar Nasarawa, yayin da Osun aka samu mutane guda 8, sai mutane guda 3 a Katsina da 2 a jihar Imo, inda jihohin Kebbi da Borno aka samu ƙarin mutane guda ɗaiɗai. An ƙone wata babbar motar dakon simintin Dangote a birnin Lakwaja da ke jihar Kogi, biyo bayan ajalin wani mai magidanci tare da ɗansa da motar ta yi jiya Talata. Wasu ganau sun ce motar tana duka dab da shan kwana zuwa Zone 8, amma kan ya ƙwace wa direban, inda ya take mutanen guda biyu da suke tsaye a gefen titi. Yayin da motar ta take guda daga cikin yaran magidancin da shi kansa magidancin, rahotanni sun ce akwai wani ƙarin yaro guda wanda ya tsallake rijiya da baya. To sai dai kuma wasu fusatattun mutane sun cinnawa motar wuta. Mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar Kogi William Aya ya faɗa manema labarai cewa mutanen yankin sun ɗauki doka a hannu ta hanyar bankawa motar kamfanin wuta. Aya ya kuma tabbatar da mutuwar mutanen guda sanadiyar hatsarin, amma kuma suna kan bincike game da sauran matsalolin. Idan dai za a iya tunawa dai, ko a watannin baya sai da wata motar Dangote ta yi ajalin wasu iyalai da suka haɗa da mai gida da matarsa da kuma yaransa guda biyu a unguwar Gaida da ke nan jihar Kano. Ana sauraron labaran ƙasa kai tsaye da kanan mita 93.1 Arewa Rediyo, tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar bayyana ra'ayinsa kan labaran da ake ji ta shafukanmu na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1 da kuma WhatsApp akan 090.
87126715. Kazalika idan ka ziyarci shafinmu na yanar gizo a www.arewaradio.com za ka iya sauraron mu kai tsaye inda kake a faɗin duniya. Kazalika za ka iya sauke manhajar Arewa Radio daga shafin Play Store da ke wayoyin hannu na Android. Yanzu kuma labaran zai dora. Fadar shugaban ƙasa ta ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shine kaɗai yake da ƙarfin ikon sauke shugabannin hukumomin tsaron ƙasar nan. Fadar ta shugaban ƙasa ta mai da martani ne ga matsayar majalisar dattijai ta ƙasa da ta buƙaci shugabannin hukumomin tsaron su ajiye mukamansu ko kuma su fuskanci kora sakamakon matsalolin tsaro da ke ƙara ta'azzara, musamman ma kisan dakarun soji da ake samu da kuma gagarumin ajiye aiki da dakarun suka yi. A jiya ne dai majalisar ta cimma matsaya bayan ƙudurin da shugaban kwamitin da ke kula da harkokin soji, Sanata Ali Ndume, ya gabatar. To sai dai kuma fadar shugaban ƙasa cikin wata sanarwar martani da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta bayyana cewa shugaban ƙasar ne kaɗai yake da ƙarfin ikon naɗawa ko kuma sallamar shugabannin hukumomin tsaro. Dakataccen mukaddashin shugaban hukumar EFCC Ibrahim Magu ya ce wasu daga cikin motocin da hukumar ta ƙwato an yi gwanjansa ne ga fadar shugaban ƙasa da ma'aikatar kula da al'amuran jin kai da kuma kare afkuwar bala'o'i ta ƙasa da kuma hukumar tattara haraji ta ƙasa da ma sauran hukumomi da ma'aikatan gwamnatin tarayya. Kazalika ya ce wasu daga cikin ma'aikatan da aka yi wa gwanjan motocin har yanzu ba su biya kuɗaɗen ba, to sai dai akwai yarjejeniyar cewa za a cire kuɗaɗen daga cikin kasafin kuɗaɗen da aka ware musu. A wata wasiƙa da Magu ya aike wa da kwamitin bincike ƙarƙashin mai shari'a Ayo Salami, dakataccen mukaddashin shugaban na EFCC ya bayyana yadda hukumar ta yi gwanjan dukkanin motocin da suka ƙwato. Wasiƙar na mai da martani ne akan zargin da kwamitin binciken shugaban ƙasa da ke cewa Magu ya gaza bayyana cikakkiyar ƙididdigar ribar da aka samu daga kuɗaɗen har naira biliyan 550 da hukumar ta ƙwato da kuma motoci har ma da gidaje da hukumar EFCC ta ƙwace a wurin waɗanda ake zargi da almundahana a faɗin ƙasar nan. Wata babbar kotu da ke zamanta a Abeokuta ta zartarwa da wani ɗan shekaru 35 mai suna Adekunle Olalere hukuncin ɗaurin rai da rai bayan samun sa da laifin cin zarafin wata yarinya 'yar shekaru 2 a duniya. Da yake zartar da hukuncin, mai shari'a Abiodun Akinyemi ya ce shaidun da mai gabatar da ƙara ya gabatarwa da kotun sun tabbatar da cewa matashin ya ci zarafin yarinyar. Lauyar masu ƙara Oleyemisi Arelugbe ta bayyana wa kotun a yayin gudanar da shari'ar cewa wanda ake zargin ya aikata laifin ne a ranar 22 ga watan Agusta a shekarar 2017 a gida mai lamba 18 da ke kan titin Bushorun a jihar Ogun. Arelule ta kuma ƙara da cewa mahaifiyar yarinyar da aka ciwa zarafi makwabciya ce ga wanda ya aikata wannan laifi. A nan kuma akwai yiwuwar Najeriya za ta sake buɗe filayen tashi da saukar jiragen sama cikin watan Oktoba ko kuma kafin watan, tun bayan da aka tursasa rufewa sakamakon ɓullar cutar COVID-19. Wasu jami'an gwamnati sun shaida cewa tun a watan Maris ne dai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba da umarnin dakatar da ayyukan jiragen sama domin kaucewa shigowa da cutar corona cikin ƙasar nan. To sai dai kuma a jiya Talata, cikin saƙon Twitter da ya wallafa a shafinsa, ministan safarin jiragen sama Hadi Sirika ya ce har yanzu gwamnati bata bayyana ranar da za a sake buɗe filayen jiragen saman ba domin fara zirga-zirga tsakanin ƙasashe, inda ya ce watakila a buɗe kafin watan Oktoba. Ƙarshen labaran kenan. In an jima da ƙarfe 12 akwai labaran ƙasa da na ƙetare. A daidai ƙarfe 2:30 akwai labaran Kano a yau. Kafa mai sallama ga maimacin muhimman kanin su da aka saurara tun da fari. Tun da farko an ji cewa 'yar ɗan majalisar nan da aka yi garkuwa da ita a jihar Kano ta shaƙi iskar 'yanci. Motar dakon kaya ta kamfanin Dangote ta yi ajalin wani magidanci tare da ɗansa a birnin Lakwaja da ke jihar Kogi. Sannan kuma da yiwuwar za a koma ci gaba da harkokin sufurin jiragen sama da tsakanin ƙasa da ƙasa a watan Oktoba. Karin maganar mu a yau Laraba na cewa hannun hagu ba baƙon ƙazanta ba ne. Yanzu kuwa a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 Arewa Radio, musamman Kolawole Omoni wanda ya tattara labaran da kuma Nura Haruna Mudi wanda ya dafa da fassara, sunana Binta Abdullahi Fulan nake cewa a kasance lafiya.